Na bi umarnin iyayena, ina bin shi.
To can da kuka shiga ɗaki mahaifiyarki ya nuna maki zai maki wani abu ko ya?
Ya nuna min tunda har ya cire wando.
Gabanki a cikin ɗakin mahaifiyarki.
Ya ce a aƙidansu ba a biyan ko biyar na sadaki, sannan ba a ɗaura aure.
Sai dai kawai a ɗauki
Ba a tara jama'a.
Sai dai kawai idan ka ga mace kana so ka yaya?
Sai dai a kai mutum gidan mutum, in dai uban shi ya amince shi kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Babu duk wanda ke cikin wannan duniya ba zai gaji da ganin abubuwan ban mamaki ba, ban haushi, ban takaici da kuma ban al'ajabi. Wannan matashiya mai suna Maryam da ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna ta tsere ne ta baro gaban mahaifanta da zargin cewa za su yi mata auren dole. A cewar Malama Maryam, ba wai ma auren dolen ba ne ya sa ta gudu ta baro gaban mahaifanta ba, a'a, sai dai don rashin yarda da aƙida da kuma matakin da suke bi su iyayenta in za su aurar da 'yarsu. Kamar yadda ta bayyana mana cewa ita a aƙidar da mahaifinta yake a kanta, idan wani ya ga ɗanka yana son, ko in ce ya ga 'yarka yana son ta, zai ce kawai yana son ta ne. Da umarnin mahaifinta to za a kai ta ne kawai ba tare da an biya sadaki ko an taru an ɗaura aure ba, wanda hakan ne ya sa ta tserike ta baro garinsu. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da mun kai da ita a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara, wadda ta bayyana dalla-dalla inda har shi wanda ya nuna yana son ta ɗin ya yi yunƙurin yin lalata da ita a cikin ɗakin mahaifiyarta. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da ita, wanda bayan haka mun zanta da shi shugaban wannan ƙungiya, wato Malam Salisu Umar Janyau, wanda ya bayyana cewa su kan ba su ga ta zama ba, domin za su tashi su tabbatar da cewa sun ceto wannan yarinya tare da ganin cewa wannan aika-aika da ake shirin yi ba ta tabbata ba. Ga cikakken bidiyon. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna tare da wata baiwar Allah da ta same mu a nan ofishin Human Rights na jihar Zamfara. Malama, za mu so mu ji sunanki daga kuma daga ina kinka fito.
Sunana Maryam.
Daga ina kinka zo nan?
Zaria.
Ga ki a ofishin Human Rights, ko za ki faɗi mana abin da ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni, mahaifina ne yake so ya min auren dole.
Auren dole kamar yaya? Akwai wanda kike so ne ya hana miki shiya ko kuma ya abin yake?
Tabbas da wanda nake so a farko. Ya hana shi, ya hana shi.
To yanzu wane yunƙuri na maki auren dole ɗin?
Asalin dai haɗuwa na da wancan wanda nake so, asali tare na gansu.
Wanda kike so ɗin? Kenan abokin mahaifinki ne ko yaro ne ko?
Ba abokin shi ba ne, yaron shi ne.
Ok.
Kasuwanci suke yi ɗaya. To sai ya shiga makarantar suna karatu tare.
Wacce makaranta?
Makarantar Ba Ceto wai.
Ba Ceto, menene Ba Ceto?
Ni ma ban sani ba.
Malamin Abba Ceto ko kuma sunan makaranta a haka nan?
Malamin ne ake ce mai Ba Ceto.
To kamar kin san akwai ƙila aƙida wadda ƙila saboda aƙida za a rinƙa kiran mutum da sunan aƙida ta, kamar a ce wane ɗan Izala ne, ko kuma a ce wane ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne. Akwai wannan ɓangaren. Shi kamar cikin waɗannan ne a ƙungiyoyin wacce ɗaya daga cikinsu yake ciki?
Ya ce shi ɗan Kur'ani ne.
Ok, ɗan Ƙur'ani ne. Ok, kenan in na fahimta kenan ne kamar aƙida su ce ake kira Ba Ceto. To tun da babanki ya ce zai haɗa ki da shi, shi tsoho ne ko kuma yaro ne wanda za a haɗa ki da shi ɗin?
Tsoho ne.
Kamar zai kai sa'ar mahaifinki ko kuma zai tsofe shi?
Gaskiya ya wuce.
Ya tsofe shi. To ke da an kai yunƙurin aura maki shi ya, shin kina son sa ko baki son sa?
Gaskiya ban san shi. A farko dai da ya zo ya umarce ni, na ce to Allah sa hakan ne ya fi alheri, zan ci gaba da addu'a. Sai na yi shawara kwana 2.
Da kin kai shawarar kwana 2 sai me ya kasance?
Kafin ne shawaran sai ya zo. Da ya zo mun fira da shi na arziki, mun rabu da shi lafiya. Yana zuwa yana zuwa, can sai ya ce ni matan shi ne.
Matar shi kamar yaya?
Ni matan shi ne zai zo ya ɗauka.
To an ɗaura
Ka ji dalilin lalacewar magana aurenmu.
Eh, kenan kina har ma kin nuna zaki aure shi ɗin, amma saboda Amma ba a ɗaura aure ba, ko an ɗaura auren ya ce ke mata ta ce?
Na nuna. Ba a ɗaura ba.
To ya magana sadaki?
Ni dai ba a ban ko biyar ba.
To kin ji labarin cewa ya ba mahaifinki sadaki?
A'a.
Aka kawai ce ke mata ce zai je ki. To baba ne babanki ya aminta ya je da ke din?
A lokacin ya aminta, na samu yayyin shi da 'yan uwa aka tara shi.
Sai me ya kasance?
Me ya hujjan shi na faɗin haka ya ɗaura min aure?
Ok, to wurin ɗaura shi baban mahaifinki sai ciya.
Sai ya ce ai haka Allah ya faɗa ai.
Kenan shi mahaifin naki ya yarda ya ɗaura maki aure. To amma kuma ke ba a ce maki ma ga sadakin ki ba.
Ni ba a ce mana ba.
To kin ji labarin ya biya sadaki?
A'a.
Bai biya ba kenan ya. To maganar ɗaurin auren da mahaifinki ce yayi, shin kin baki san ɗaura auren ba ne ko kuma kin sani ko ya ba yake?
Ni ban sani ba.
Kenan baki ma san ɗaura aure ba. To ya magana ƴan uwanki waɗanda kin ka kai ƙara gare su, su sun san ya ɗaura ya biya sadakin? Wai ya tara su wurin ɗaurin auren?
A'a, bai tara kowa ba.
Duk ƴan uwanki babu wanda ya san maganar ɗaurin auren. Ok, to saboda kila ya zo ya ce zai tahe da ke ne shi yasa kin ka ce ke baki bi ne ko?
Shi malamin ba.
Eh, baki bin ba.
Tun a lokacin.
Eh, kin ka ce baki bi ne.
Sai ya nuna ni matan shi ne, muna fira a ƙwar gida. Sai ya ce lalai dole sai a ɗakin mahaifiyana.
Ok, to kin bi shi zuwa ɗakin mahaifiyarki wurin hira ko koya?
Na bi umarnin iyayena ina bin shi.
To can da kuka shiga ɗakin mahaifiyarki ya nuna maki zai maki wani abu ko koya?
Ya nuna min tunda har ya cire wando.
Gabanki a cikin ɗakin mahaifiyarki. Ok, kenan wannan abun shi ya ja hankalin ki na ki tsere ki bar gidan tunda kin san ba mahai wai ba
Ina gaya ma asalin labarin. Sai na gaya wa mahaifiyana.
Akan abin da ya kamaki.
Sai ta sama mahaifina ta gaya mai. Sai ya ce sharri zan mai. Saboda zan fito da tsirfan ban su ne. Da ba su yadda ba sai na gudu can gun yayan mahaifiyana.
A to ga ki a ofishin Human Rights a nan jihar Zamfara. Ya an kai kin ka zo nan?
A daren ranar ne na gudu.
Wace rana?
Ranar Asabar.
Wannan Asabar da ta wuce kwana 4 yau. Ok, to ga ki a ofishin Human Rights da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Menene a tafe da ke ya?
Ni abin da ke tafe da ni. Auren dole ne na ce ma za a.
Na ji kin ce auren dole za a maki. To da kin ka zo a nan garin Gusau.
Yanda aka yi na zo. Mai mota ne na tare na ce ya taimaka mini.
Ok, taimaka maki ma ya kawo kenan Zamfara. To magana ki shigo nan ofishin Human Rights ta.
Shi ya mun kwatance.
Ok, ya ce ki zo nan ne sai kin ka zo. To ya tsarin yunkurin maki auren da an ka ce za ya menene matsala ta wadda ya sa shi ya sa kin ka cire ke din?
Saboda na ga tsarin bai yi ba.
Ok, to ya magana ke a ɗaya ta farko ko ke a ta biyu?
Gaskiya ni a yanda ya ce mana ba.
A'a, mahai ke ga babanki.
Ni ne na farko.
Ok, ke ce ta farko. To ya magana da kila yan uwa idan za a ɗaura masa aure?
Yan uwana cewa yake ba hannun shi.
Ok, ba hannun shi. To kenan akwai wata da an ka ɗaura ma aure amma ya ce shi.
Mutane biyu ma.
Ok, kenan to ya aka ɗaura masa aure? Ok, sai dai yabon yan uwa can su ɗaura mai aure.
Ok, to ya magana da abin da kawai yaka nuhi sai a ya yanzu ke?
Ni ina so ne a ban min haƙƙina.
Ok, kina son human right ta bi maki haƙƙinki, ko da ƙila ke ko da shi wancan wanda zai ce zai baki ko shi za a aura maki, kin yadda, amma sai dai idan kina iya yadda da a ɗaura maki aure da shi, ko da a ce wai in zai za a biya sadaki a ɗaura aure ko koya.
Ni na bi umarni saboda na sha za a biya sadaki ne. Ba ni a hannun shi. Ina can dangin uwana ne.
Ok, kenan in na ma fahimce ki ba hannu ne kin ka taso ba.
Ba, a'a, na taso a hannun shi. Ban daɗe da zuwa can dangin uwan nawa ba.
Ok.
Shi ne ya waya ya ce biki gaba ɗaya za a haɗa.
Ok. Ana mi?
Ana gobe na dawo gida.
Kin ka dawo nan gida. Ok.
Ya ce a idonsu ba a biyan ko biyar na sadaki, sannan ba a ɗaura aure.
Sai dai kawai a ɗauki
Ba a tara jama'a.
Sai dai kawai idan ka ga mace kana so ka yaya?
Sai dai a kai mutum gidan mutum, in dai uban shi ya amince shi kenan.
Shi kenan ne sai a ɗauki kamar yadda ke yanzu na an kai yunkura a ɗauki ki kawai a kai mai.
Saboda ya ce ba mai sa shi ya ba da wannan sadaki. Sannan kuma ba mai sa shi a ranar jama'a su ɗaukan su kai ni.
Masha Allah. A halin yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, wanda za mu so mu ji sunansa daga bakinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko sunana dai Salisu Umar, Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Comrade Dan Sule Master Janyau. Kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender, ita ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara. Wannan organization ne mai zaman kai ne na ƙasa da ƙasa, international organization.
To ga mun zuwa ofishinka mun isko ana ta kyasa-kyasai da dama. Wani kes ake muke ciki a yau?
So kes da ka isko dai gabana kusan guda biyu ne, da ita wannan Maryam wadda ta diro yau daga Zaria, wanda yake yanzu mai keke napep ya cince ta a tasha tana neman mafita, ta hau mota ko kuɗin mota ma ba ta da, da ma na mai agwagwa da buje a nan mun ka biya su yanzu. Kana ga gudanan ita kuma ta hito daga Tsafe Local Government a nan cikin jihar Zamfara, wadda yake Kwarin Ganuwa, wani ƙauye da ake kira Marɓe, yana cikin gehen Kwarin Ganuwa, wanda yake ita ma jiya an ka mota suna turka-turka kan hanya da wasu mutane, ta baro gidan da take laɓe, ta koka musu da masu gidan cewa 'yar gudun hijira ce ita, amma ƙarya ta kai, ta ɓoye don ta samu mafaka. Kaga duk alhamdulillahi Allah ya sa wa'yan guda biyu an same su ta hannu mai kyau, ba su haɗa mugun hannu ba. Ita guda wadda ta zo daga Zaria Local Government, ƙaramar hukumar mulki ta Zaria, kuma cikin Katsina State, wadda yake wannan ba ƙaramin abun ayaba ba ne na wannan ofis, irin an san wa'yanga abubuwa na duk inda ta daga duk jihar da ka hito da ƙasar da ka hito, inda ka kawo gaban wannan ofis, in Allah ya da ba za ka tagayyara ba. Za mu bi, za mu kula, za mu tabbatar da ka samu tsira da izinin Allah. So za mu gayyato uwayenta yanzu, ita ma wannan takwaran ganuwa yanzu ga haka ga uwayenta nan mun gayyato, muna tattauna don a samu mafita. Amma ina jawo hankalin mutanen jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya, duk tashar da ka sauka inda 'yan tankuna ka fakawa, musamman a ce wurin masu tuwo-tuwo, ko ma ba tashar 'yan tanki ba, in kai ta za ka Sokoto ko Kano ko Kaduna ko ina ko Abuja, za ka isko mata ne wurin masu sai da tuwo-tuwo. Idan ka zauna labarin za ka samu ko ka tsinta shine majority matan da auren za ka ji auren dole, auren dole. Ina kira ga uwayen yara da sa jin tsoron Allah, da ɗa da uba kowa akwai hakkin da Allah ya ɗora mai ga wani. Kana ba ɗa da uba ba, da sauran dangi da malaman addini su sake tsaya su ƙara faɗakarwa, su ƙara sanar da uwaye hakkokansu wajen ɗiya da ɗiya hakkokansu wajen uwaye. Mu abin da ba musu human right, Muna baƙin cikin yau a ce mace ta zama 'yar bariki ko ta haita ta halaka ta shiga shaye-shaye da sauransu. To kuma wannan auren dolen shi ke kawo wannan, don idan gulbi ya ciwo mutum ko kayin takobi an ka miƙa riƙawa yake. So macen da an ka ce za a yi auren dole ta husa ta bar gida, kamar a ce mace ce ta zo gaban boka ta yi imani da shi, duk abin da ya ce abin zai faru. Don muna ta fama da irin shi kisa-kisai na bokaye, rafin rafin rafin. Kin zo gaban boka ya ce sai an yi kaza, ya baki magani ko ya haɗa ki da wasu rahwani, ya miki dodon bango, ya hirgita ki, duk abin da ya ce ki yi zaki. To haka ɗaya an ce za a yi auren dole. Wato don haka muna kira ga uwayen yara da kuma ainihin malaman addini su ci gaba da haɗakawa kan illa auren dole, saboda auren dole kusan kanan fyaɗe ne. Idan an ka ce a yarinya auren dole, takan gigice ta hirgita ta bar gida, ko kuma an yi ko ta kashe mijin, ko ta haddasar da wani abu, ko ta salwanta, ko ta kawo wani abin da auren an dai shi ne kawai bai da amfani. Bisa ga haka, insha Allah wannan matsala da ke gabanmu guda biyu, dama mun riga mun saba ko mun kware mun goge ga wannan aikin. Insha Allah za mu bi, za mu kula, za mu tabbatar da kowane ɓangare an masu adalci in Allah yadda. Assalamu alaikum.
Kasancewar ba su kan sai an bi ta ɓarawo, to a bi ta mabibi sahu. Wani kira za ka ga su matan na hankuri da kuma yin ƙoƙari su bi abin da mahaifinsu sun ka ce?
Eh, kiran yana da kyau, saboda su yaran dai su sani mahaifa su sun ka ɗauki ɗawainiyar cikinsu da girmansu har sun kawo inda suke yanzu, har sun ka zama mutane. Su sa jin tsoron Allah, su zama masu biyayya ga bin umarnin mahaifa, ga bin umarnin mahaifa, su zama masu biyayya. Ko da suna ganin kamar abu ba kyau ko bai da kyau, uwayensu ba za su aza su ga abin da ba daidai ba, ba za su ga abin da bai yiwuwa ba, ba za su so su cutu ba. Ana yi don su ne kuma don amfanin su, ba don amfanin kowa ba. Bisa ga haka ina kira ga su ɗiya su ji tsoron Allah, su zama masu bin iyaye kuma su zama masu bin doka da oda. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.